Na samu wayoyi kama haka. Mutane, ku kwantar da hankalinku, siyasar gada ake yi. Fatan mu Allah ya sa a yi mai albarka. Wanda duk ke kishin mutanen shi, Allah ya bashi. Shi ne muke so. Duk wanda zai samu ya yi kishin mutanen shi, ya yi kishin ƙasar shi, Allah ka bashi. Sannan wanda bai zaɓe shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su fahimci juna. Malami, haƙuri ake so gare ka. Wasu sun kira ni cewa yanzu ga Malam Musa Asadu Sunna yana goyon bayan Atiku, Atiku ya zo ya faɗi. Subhanallah. Shin Atiku ba wa shi ne Malam Musa ya dage sai shi ba, shi ya dage ne akan sai ɗan arewa. Da Kwankwaso ne adda yawan nambobi hiye da Atiku, da shi ne Malam Musa zaiwa. Sannan dan Malam Musa ya yi na Atiku, Atiku na iya wadata Malam Musa ne? Akwai na tare da Atiku wanda ba mawadata ba ne. Har yanzu Atiku kasuwa yake, bida kuɗi yake. Tinubu bai iya wadata kowa. Akwai tare da shi waɗanda ba su da, kuma shi ma kasuwa yake, har yanzu bida yake. Haka ne ko ba haka ba? To don haka wanda ya Tinubu ya sani Tinubu bai iya azurta shi wallahi. Wallahi Tinubu bai iya sa ka yi kuɗi. Don nema kuke yi da kai da shi. Haka wanda bai yi, wanda ya yi Atiku, Atiku bai samu ba, kada ya ɗauka rashin samun Atiku na sa Allah ya kasa da shi, da kai da Atiku don Allah ya ɗauke da ku. Don haka Malam Musa ba Atiku ya ɗauke da shi ba, Allah ya ɗauke da nauyin shi. Shekara nawa? Shekara guda ne ko shekara ma ba a yi ba ma wannan kamfen duka da ake yi, da wanda ke cewa Atikun, da wanda ke cewa Bola, Atiku bai taimaka ma shari'a ba, ya ce ka a taimaka ma shari'a, ya ce ka a yi shari'a, Bola yana hitsari da tsaye, menene, duk ba abin da ba faɗi ba, ko cikin rigar shi hitsari ne, menene da sauransu. Duk dai babu mai iya wadata ka cikinsu. Ni wallahi ma ina sha'awan ma malami ma ya ce bayyan wane ɗin wanan ya ci, kuma ka tsaya lahiya lau, ba kai komai ba, kana nan lahiya lau. Ni wallahi wata ma martaba nake gani. Shi malami ya tsoron an ƙi a bashi, a wayan ci ba a komai da shi ba. Menene yake wa malami bayan umra da za a baka ƙaramin guzuri kafin ma ka dawo sai ka ci bashi? Wallahi mafi yawan malaman da ake kai umra, in mutum ya kuskure ya je so kwamfuta, in yana dawowa da kuɗi ku tambaye shi ina ya same su. Ya sai kwamfuta. Zannuwan gado na ƙwarai kace za ka sai wa matarka, wallahi baka cin kaza Makka, na rantse da Allah. Saboda ɗan guzuri da su baka ɗan kaɗan. Shi ammi. Shi ne wai aiko wane ya faɗi, to sai mun ga wanda wane zai yi, ya zai yi. Sai kun ga, to ku bari ku ga wanda zai yi. Wallahi faɗuwa Atiku ba ta kama Malam Musa komai, in ka ga ya samu matsala ba saboda Allah yake yi ba. Kuma cin gwamnatin Bola bai sa wanda ya bi Bola ya zama komai sai Allah ya nufa. Kawai ku je a hankali ku ba tsine ma junanku. Takaici kawai ya baɗi ba ku. Amma ku yi siyasan nan don neman yarda Allah kawai. Allah kuma ya sa wanda kuka zaɓa shi muku amfani. Wanda ya faɗi Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da rahama shi shi ma. Duk menene na wani rigima da tashin hankali? Na rantse da Allah da Ƙauran Gwandu zai ci, ya ce ka a bari Saminaka ya samu ko sisi, billahi lazi sai na samu. Da Janar Banda shi ma da soja ya ci, ya ce ka a bari Saminaka ya samu ko sisi, billahi lazi bai isa ba, wallahi sai Allah ya ba. Wane ne? Eh? Ai ba ayan haka nan. Malamai ku je a hankali. Don girman Allah a je a hankali. Haka wayanda suka ce ai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi kuskure don inda Atiku ya ci da shi ya shiga uku. Sani Yahaya zai shiga uku don ɗaya Atiku ya ci. Na rantse da Allah ko Fir'auna a duniya ya ci zaɓe bai iya komai da Malam Sani Yahaya Jingir sai abin da Allah ya nufa da shi.
Sannan masu cewa da Atiku ya ci da shi Yusuf Sambo iyakar kuɗi sai ya gaji, wallahi ko Atiku ya ci, in Allah bai nahi Malam Yusuf Sambo ya aje wani abu, wallahi bai ajewa. Ina ma mun kai da tauhidin nami da Kwankwaso da Peter Obi da Atiku da Bola, ba mai iya baka arziki wallahi. Don haka malami, wanda ka goyi baya ya ci a'a, to ka tsaya ka nuna wa mutane Allah ya riƙe da kai. Malami, wanda ka goyi baya ya ci, to ka tsaya ka nuna wa mutane Allah ke azurtawa ba shi ba. Shi kenan, shi dai kan zaɓa ya, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya yi adalci, Allah ya kare shi ga yan ɓanna, kaza kaza kaza. Kuma kai wanda ka ci ka sani, in kalla za ka yi kalla, amma ba ka iya kalle su, wallahi sai wasu sun rayu. In kuma taimakawa za ka yi taimakawa, wallahi ba ka iya game kasuwa da mara ba, sai ka raga wasu. Malami, in za ka yi siyasa, yi siyasa, kada ka yi ta cin mutunci, ba aikinka ba ne. Cin mutunci bai sa ka zama wani abu. Jama'a, in an tashi shiga a shiga, amma ba sai an ci mutunci ba. Allah ka taimake mu, ka taimaki jama'an mu, da wanda ya ci, wanda ya ci Allah ka sa ya yi daidai, ka ba shi ikon yin adalci. Wanda ya faɗi, Allah ka haɗa shi da rahama, ka ba shi rufin asiri, kuma ka kwantar mai da hankali. Ya Allah, jama'an mu Allah ka haɗa mana kawunansu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.